Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Mugunta kashi na 13. Bismillahir Rahmanir Rahim. Zan ɗashi na zama babu jini a jikina, sai an sanya min ruwa da magungunan ƙarin jini, sannan Haruna ya siyo min kayan marmari ne ta sha. Jiya nake sanar da shi zazzaɓi ke damuna, sai ce zai kira likitan mu. Awon farko ya tabbatar da juna biyu gare ni, har ya shiga wata na biyu. Sai suka fita zuwa falo, ni ina ɗaki kwance. Kamar an ce na fita, sai na ji maganar da ya sa na firgici. Cewar likita wannan karan idan an cire ciki na sai dai a cire da mahaifata gaba ɗaya, domin ta yi laushi sosai, zan iya rasa rayuwata. Haruna ya ce kar ya damu, a cire cikin da mahaifar, don ya riga ya gama amfana da ni, ko da na mutu ya ci riba. Suka tafa da hannu suna kwasar dariya. Shi ne yasa na kira ki domin ki sani tabbas rayuwata ta zo ƙarshe. Ki ce wasu babba su yafe min tare da yi min addu'ar kyakkyawan makoma. Sai ta rushe da kuka har da gunji, daga haka ta kashe wayar. Ko da Libabatu ta kuma kiran ta ji wayar a kashe. Sai ta rushe da sabon kuka bayan ta dawo daga tunanin Jidda. Sai ta miƙe da sauri ta sauka daga gadon ta isa windon ɗakin. Ta ga duk ƙarafuna ne, babu yadda za ta fita. Sai ta shiga bayi, shi ma windon duk haka yake, sai ta fito ta dawo wajen ƙofa. Ta shiga murɗa handle, amma ƙofar koge sau yana kulle gam, bai motsa ba. Hakan yasa ta sare, sai ta durƙushe a ƙasa a gun tana yin wani irin kuka mai ban tausayi. Haruna cikin gaggawa ya dawo gida sakamakon kiran da aka yi masa na mitin ɗin ƙungiya. Yana shiga ɗakin tsafinsa na macijiya ya ɗauki wata laya ya ɗaure a ƙugunsa, kamin ya rufe idonsa tare da wani irin magana na surƙulle. Nan take ya ɓace a ɗakin, sai ga shi a tsugune a tsakiyar wani ɗaki mai girma, kuma ga sauran mutanen ƙungiyar duk a gefe kamar dama shi suke jira ya zo. Ya miƙe tare da komawa gefe ya tsaya, suka shiga kwasar gaisuwa ga shugaban ƙungiya. Bayan sun gama, shugaban ya kai kallonsa ga Haruna ya ce cikin ɗaga murya, "Bawa, me kake baka kashe wannan yarinyar ba? Ko ka san barinta a raye shine babban ƙalubalen da zaka fuskanta?" Jiya allon tsafi ya bayyana mummunan wani yanayi wanda muka kasa ganewa, sai sunanka ne ya bayyana a jiki. Don haka ka gaggauta kashe ta kafin matsala ta tunkaro ka. Ya shugaba, dama na gama yanke shawarar kashe ta, sai dai na bari ne in ci gaba da gana mata azaba wanda aka hatta rasa ranta. Amma tun da an buƙaci mutuwar ta, cikin sauri zan aiwatar. Kafin ka kashe ta, muna so ka ɗauko ta ka kawo ta nan fadar tsafi. In ya so ka raba ta da numfashinta a gabanmu. Kowa ya sha jininta, domin tauraronta yana da wani irin laƙani da abin ta'ajabi. Sai dai ka san ba za ka iya kawo ta da layar sihiri ba. Dole sai dai ka ɗauko ta cikin duhuwar dare a mota, idan ka yi a rabin tafiya ka tsaya. Aljani Burbuzu zai zo da kansa ya ɗauko ku zuwa wannan fada. An gama ya shugaba, godiya nake. Yana cewa haka shugaba ya ɗaura da yi musu bayani akan nasarorin da ke tunkaro su, tare da jaddada musu kar su yi sanya wajen ayyukansu. Sun yi magana mai yawa kafin ya sallame su, sai duk suka murza layin jikinsu suka ɓace, kowa ya koma inda yake. Haruna yana dawowa ya cire layar ya isa wajen Jidda ya tsaya yana kallon ta. Yana murmushi tare da ambaton sunanta da ƙarfi. Nan take kuɗi suka fara fita daga bakinta da kuma ta duburarta. Haruna ya tsuguna ya ɗiba sai ya watsa su a kansa yana wani irin muguwar dariya. Ya karaɗe ɗakin da shi. Sai da ya mai isassa kafin ya fito a ɗakin ya koma ɓangaren sashin da Libabatu take. Ya buɗe ƙofar ya same ta a zaune a ƙasa kusa da ƙofar. Ya kalle ta fuska sake har da ɗan murmushi a fuskarsa. Fito ki yi walwala, yau kin zama sakakkiyar tsuntsuwa, amma iyakarki daga nan zuwa falon ƙasa. Ki saki ranki, ki ci abinci kuma ki yi walwala. Kamar irin haka na gaya wa yayarki a ranar da zan kashe ta. Sai dai naki an samu saɓanin haka, domin ke ruhinki na musamman ne Libabatu. Ina miki godiya a gare ki da kika shigo cikin rayuwata, kin ji? Ya faɗa cikin murmushi yana lumshe mata ido, bai jira me zai ce mata ba ya fice abinsa. Ya batta cikin mamaki baki sake har ya ɓace wa ganinta. Da sauri ta miƙe kamar hatsin kareta ta isa wajen ƙofar da zai sada ta da barandar sama. Ta ji ta a rufe gam, sai ta saki murmushin takaici. Akwai abin da ya shirya, domin babu yadda za a iya sike ni haka har zuwa falon ƙasa. Akwai lauje cikin naɗi. Allah ka sada ni da alkhairi. Ta yi zancen zuci kamin ta fito falon ƙasa. Tana sauka hankalinta ya kai zuwa ƙofar ɗakin da ta yi jinya. A zuciyarta sai ta yanke mata da ta ƙara zuwa ɗakin sirrinsa na underground ta ƙara tabbatar da abin da ta gani gaske ne. Ko kuwa har yanzu mafarki take. Sai kawai ta isa ƙofar ta buɗe ta samu a buɗe yake. Sai ta kutsa kai ciki tana kalle-kalle. Ɗakin yana nan a yadda ta bar shi, sai ta isa ƙofar da zai kai ta underground.
Ta wuce kai tsaye ciki, ko tsoro bata ji ba, har zuwa ƙofar ɗakin macijiya. Ta tsaya tana sauke numfashi tare da tattaro jarumtarta ta tura ƙofar. Ta samu a buɗe, sai ta shige ciki da fargaba. Babu abin da ya sauya a ciki, komai na ɗakin yana nan yadda yake. Ta juya wajen gunkin Jidda ta shiga tsiyayar hawaye tare da toshe fusko sunan Jidda a bakinta ta furta da ƙarfi. Nan take ta ga kuɗi na fita daga jikinta. Da sauri ta fito daga ɗakin, ko ganin gabanta ba ta yi. Kawai da ta cire mutum ya sa ta sandarewa tana fidda gunjin kuka cikin tashin hankali. Haruna ne ya rungume duka hannunsa a ƙirji yana fidda wani shi'umin murmushi. Na tabbata tunda na suke ki, to tabbas keke sai kin dawo ɗakin nan. Na tabbatar in dai jaraba ki na yi akan haka, to tabbas sai kin faɗi. Libabatu, kina da taurin kai da kafiya, wannan yasa nake jin ba zan iya sauya hukunci na akan ki ba. Wuce mu je, mai kunnen ƙashi kawai. Ya ƙara magana cikin tsare gida, bata ce mishi komai ba, domin halin da take ciki ba ta jin za ta iya fidda kalma guda a gare shi. Suka fita daga ɓangaren har zuwa babban falo, ya zauna yana duba agogon wayarsa. Ƙarfe 2:30 na rana. Ki je ki ci abinci, ga yi can, sannan ki saki jiki ki yi walwala, ba zan taɓa hana ki zuwa ɗakin da yayarki take ciki ba. Domin ko na hana ki ba za ki fasa zuwa ba, sannan kuma in kina ganin ta, wutar ƙiyayya tana ƙara ruwa a zuciyarki, ni kuma hakan na fi so. Da haka ya rage naki. Yana cewa haka ya miƙe ya fice daga falon, ya rufe ta ta baya, ya wuce wajen Dr. Amiru domin tattaunawa akan yadda zai tafi da Lubabatu cikin dare. Gidan Alhaji Giwa. Hayaniyarsu ya cike falo har farfajiyar gida ana jin su. Haka ba ƙaramin ɓatarin Abba ya bai miƙe a fusace ce cikin tsawa. Dala ku dakata, wai ko wasu irin marasa tunani ne? To wallahi idan ba ku bari ba za ku bar min gida cikin daren nan. Jin haka yasa duk suka saki juna, kowace tana mai da numfashi tare da maida wa juna martanin mugun harara cike da tsanar juna. Ya ɗaura da cewa, wallahi tallahi duk wacce ta kuma tada hayaniya a gidan nan akan wannan magana za ta bar min gidana, kuma kar ta yi tunanin dawowa. Mahaukatan banza kawai, da girman ku na raba hali a gaban 'ya'yanku sai ka ce tunkiyoyi, to kar ku fasa. Yana faɗar haka ya wuce sashinsa cikin fushi. Mami ta juya a fusace zuwa ɗakinta, Ubaidu ya rufa mata baya. Ummi ma ɗaki ta wuce cikin fushi. Haka duk suka watse, kowa ya koma ɗakinsa. Sara ta bi bayan Haidar har ɗakinsa ta shiga ta tsaya. Kaga irin masifar da ka saka ni ko? Wallahi ka shirya. Bari na gama da Ubaidu, kai ma sai na bankaɗo duk asirinka a gidan nan. Kar ki fasa. Na fi son haka, kuma ki sani gwara tun wuri ki je ki nemi uban cikinki, domin wallahi kar ki kuskura ki faɗi sunana a cikin matsalar ku, dan zan sa ki yi da na sanin abin da kika yi. Gwara ki rufe bakinki kamar yadda na gargaɗe ki tun farko. Ya juya ya shige toilet, bai jira amsa da za ta bashi ba. Sara ta ja guntun tsaki ta fice cikin damuwa da tunanin yadda za ta ɓullo wa Haidar akan dole ya amshi cikinta. Umar da ke jinsa a cikin ƙofarsa ya maƙale. Ya koma gado ya zauna yana sauke wani rikitaccen murmushi. ‘Yan iska, wato shi Allah ba a yi masa wayo. Yadda suke zaton suna abinsu cikin sirri, sai gashi lokaci guda yana ƙoƙarin bankaɗo asirinsu. Wallahi ina tsoron ranar da asirina zai tonu a gidan nan. Ya yi magana a fili cike da kan wayarsa ya kira Jamsi, bugu ɗaya ta ɗauka ya ce, Jamsi, akwai matsala, don wata matsala ta taso a gidan nan. Na ka kira wanda za mu yi mana wannan aiki. Ki sanar da su kar su yi na fasa, sannan ina so ke ma ki yi haƙuri mu yi nesa da juna na ɗan wani lokaci. Har sai ƙurar da ta taso ta lafa, please baby. Shi kenan maganar da za ka yi? Eh, ok, ba matsala, duk yadda ka ce haka za a yi nawa. Shi yasa nake ƙara son ki Jamsi, ba kya tsallake umarni na. Ya ce yana shafa kansa cikin jin daɗin yadda ta amince da sauri. Suka ɗan taɓa hira, kana suka yi sallama. Jamsi tana sauke wayar ta bishi da dariyar mugunta. Wallahi tunda na ba wasu babsan aiki, baka isa ka ce ka fasa ba. Dole su sace Rahima domin kuɗi nake buƙata. Idan ya so, kaga kuɗin dole ka amsa domin tare da kai muka ƙulla harƙallar. Ta ce tana gyara kwanciya cikin nutsuwa, ko fargaba babu. Ummi a cikin daren ta kira mahaifiyar Sara ta sanar mata. Ta dinga mulmulo ashar tana jefawa a kansa Abba. Ta ce tana nan zuwa da sassafe don ba za ta yi ta ba sai dai su ci uban juna. Ummi tana gama wayar da ita ta shiga toilet ta yi wanka. Ta fito ta shirya cikin kayan bacci, ta sanya dogon hijab. Ta nufi ɗakin Haidar don ya rage mata damuwar da take ciki. Bata ci karo da kowa a falon ba ta isa ɗakin ta shige ta rufe da ke. Ta same shi kwanciyar gingine ya zurfafa a tunani. Shigowar ta ne da shi hankalinsa. Ummi ta hau gadon tana shafa masa kai. Baby, ya na ganka kamar kana cikin damuwa, me ke damunka? Na gaji da zaman gidanki don matsalolinku ya yi yawa. Ba na son hayaniya. Kawai ki kama min hotel ko ki sama min gidan da zan zauna.
Na ƙarashe kwanakin da zan yi har na koma Germany. Haba Haidar, baka san yin nesa da ni da za ka yi ba shine zai ƙara sa ni a damuwa? Yanzu ma haka na zo ne ka kwatanta min, ka kwantar min da hankali fa. Ka daina maganar barin gidan nan domin gaskiya ba mai ruwa ba ne. To ya kike so na yi da damuwa cikin gidanki? Ka toshe kunnenka ka yi tamkar baka cikin gidan. Duk dare kuma zan rinƙa zuwa ina raya maka daren cikin farin ciki. Kawai ya ce tare da tashi zaune ya yi saurin kawar da damuwar. Ya jawo ta jikinsa suka fara aika wa juna saƙonni, a haka suka faɗa wata duniyar. Mami tana shiga ɗaki ta zauna kan kujera tare da rabka tagumi. Ubaidu ya zauna a tiles a gabansa tare da soma magana cikin nutsuwa. Mami na, yau kin yi abin da bai kamata ba, saboda a kullum ke ce mai gyara min in na yi kuskure. Me yasa zaki biye mata bacin kin san muna da Allah, kuma komin daren daɗewa gaskiya za ta yi halinta. Don Allah kar ki kuma biye mata ku yi faɗa. Hakan bai kamata ba matsayinku na iyayenmu. Ni abin da zan tuna miki shine ki ci gaba da haƙuri kamar yadda kike yi a da. Sannan ki ci gaba da yin addu'a akan lamarin, Allah ya warware mana shi cikin aminci. Amin ya rabbi, insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba. Ko me za su ce ba zan ƙara tanka musu ba. Tashi ka je ɗaki, Allah ya maka albarka. Ya amsa da amin yana miƙewa, sannan ya wuce zuwa ɗakinsa cike da damuwa don baya ƙaunar yin tozali da Sara. Yana shiga ya same ta a falo, tana ganinsa ta miƙe cikin fushi. Wallahi Ubaidu, ka ci amanar ƙauna da yadda da na yi maka. Ka cutar da ni akan sheganta ɗanmu. Sanin kanka ne ka sami ni a cikakkiyar budurwa, ban taɓa fasikanci ba, da kai kaɗai na saba. Wallahi ba zan taɓa yafe maka ba, kuma Allah zai saka min da gaggawa. Ni ma ina fi son ya saka miki ɗin, amma ko me zaki ce wallahi ba zan taɓa amsar cikin nan ba. Ki kai ƙara ta duk inda kike so, insha Allah a nan gaskiya za ta yi halinta. Yana gama faɗar haka ya wuce bedroom ɗinsa ya saki, ya rufe domin baya son hayaniya. Kansa ciwo yake masa tun ɗazu kan abin da ya faru. Yau haka suka kwanta ɗaki daban-daban, abin da ba su taɓa yi ba kenan. Sara ta ci kuka ta gode wa Allah. Da na sani da nadama ya gama rufe ta, sai dai saboda tsaron Haidar da tashin hankali da za ta fuskanta a gurin Ummi. Dole ne ta rufe gaskiya, ta ci gaba da laƙawa Ubaida cikin har zuwa lokacin da komai zai daidaita. Amma ta yi alƙawarin ɓoye sirrin ko da hakan zai zama silar rayuwarta. Ɓangaren Abba ko tun da ya shiga sashinsa ya cire babbar rigarsa, sai kawai ya zauna gefen gado ya dafe kanshi, duka da hannu biyu. Ya shiga cikin damuwa sosai akan abin da ya faru a gidansa. Tunani yadda zai shawo kan matsalar yake. Yaushe zan samu zaman lafiya a gidana? Kullum cikin rikici daga wannan sai wannan? Ya yi zancen zuciya yana ƙara jinjina lamarin. Kansa ne ya soma ciwo, ya runtse ido ya buɗe. Ya tabbatar in za a gwada jininsa a wani lokaci to ya hau. Domin dama yana da history akan hawan jini. Lokaci zuwa lokaci yana tashin masa. Cikin sanyin jiki ya miƙe ya buɗe bedside drawer. Ya ciro ledan magani ya koma gefen ƙaramin firij ɗinsa. Ya ciro ruwa ya dawo gefen gado ya zauna. Ya ciro magani ya ɓalle guda biyu ya sha. Magani ne da yake ajiyewa na hawan jini wanda yake sha duk lokacin da ya ji alamunsa. Yana gama sha ya koma ya kwanta, ko tunanin cin abinci bai yi ba, balle ya wanka. Saboda ko yunwa baya ji. Ko da ya kwanta baccin ya ƙi zuwa saboda tunanin rayuwarsa na baya da ya shiga yi. Waiwaye. Alhaji Lukman Giwa ɗan asalin jihar Kaduna ne daga ƙaramar hukumar Giwa. Ya yi karatun boko da na allo. Tun yana ƙarami shi mutum ne mai son kasuwanci. Shi yasa ko da ya tashi karatu ɓangare ɗaya da ya karanta kenan. Tun yana ƙarami iyayensa suka rasu, ya tashi hannun yayar mahaifiyarsa a cikin garin Zaria. Shi yasa ma ya sami yin karatun boko. Auren zumunci aka yi masa da mami mahaifiyar Ubaidu. Ita yarinyar yayin mahaifiyarsa ce wadda ya tashi a gidan. Sun fara zama a Zaria lokacin bai kammala karatunsa ba. Sai da ya gama ya koma koyarwa a makarantar firamare da ke nan cikin Zaria. A hankali ya ta samun ƙarin girma har ya riƙe matakin principal, duba da yanayin ƙwazon aikinsa da kuma riƙon amana. A wannan lokaci ne aka danƙa masa gadon iyayensa, wanda da su ne ya fara juyawa yana kasuwanci da shi. Ya samu transfer na aiki, aka turo shi cikin Kaduna a wani Government Girls Secondary School a matsayin mataimakin principal. Hakan ya sa ya dawo da matarsa nan a gidan gwamnati da aka bashi, ya kuma dawo da kasuwancinsa nan. A lokacin sun yi shekara 4 da aure, kuma ko ɓatan wata mami bata taɓa yi ba. Bayan shekara 2 da dawowarsa Kaduna, arzikin Abba ya haɓaka sosai. Hakan ya sa ya daina aiki ya duƙufa wajen kasuwancinsa. Atamfofi da leshi da duk kayan sawa wanda har yana baiwa ƙananan 'yan kasuwa sari. Bayan sun cika shekara 7 da aure, har lokacin mami ba ta haihuwa, sai 'yan uwan mahaifinsa suka yi masa ca akan dole ya ƙara aure. Shi ma dama ya yi tunanin haka.
Amma saboda yadda mami ke kyautata masa yasa yake jin nauyin ƙarawa. Wata rana je wani shagon siyan abinci ya faɗi abin da yake so a kawo masa. Sai ya wacce ta kawo masa da ido duba da zumunta da kuma rashin sanin da ya yi mata a gun. Saboda ya saba da cin abinci a wurin. Yana gamawa ya biya kuɗi sai ya fita ya haɗu da mai wajen abincin. Yasa yake ce mata, "Hajiya, dala ina da tambaya, na ga wata baƙuwa a wajen nan, gaskiya ina ciki." Hajiya Asiya ta yi murmushi. "Yarinyar yayata ce, ta zo daga Maiduguri. Wallahi aurenta ne ma ya mutu, na ce ta zo nan mu ci gaba da kasuwanci." "Ayya, to Allah ya sa rabona ce." Ta amsa da amin, kana ya mata sallama ya wuce. Tun daga ranar Abba ya dage da zuwa wajen cin abinci. Tun Ummi ba ta kula shi har ta saki jiki. Saboda Hajiya Asiya ta karanta mata irin kuɗin da Abba ke da shi. Da an burinta bai wuce ta auri mai kuɗi ba saboda irin wahalar da ta sha a rayuwarta. Domin su talakawa ne sosai. Auren da aka yi mata a can ko wata ba ta yi ba mijin ya sake ta saboda bai same ta a cikakkiyar budurwa ba. Hakan ya sa yi mata duka duka ya sako ta. Ganin Abba irin mutanen da take so ne yasa ta saki jiki suka fara zantawa har a hankali suka fahimci juna. Cikin ƙanƙanin lokaci zancen aurensu ya taso, aka saka biki wata guda suka fara shirye-shirye. Ko da Abba ya sanarwa mami, addu'a ta yi da fatan zama lafiya duk da abin ya dame ta, amma ta san dole zai ƙara duba da yadda dangin mahaifinsa suka sa ta a gaba. Ummi haifaffiyar Maiduguri ce, Kanuri, tana 'yar shekara 17 aka yi mata aure. Mijin ya yi mata sakin wawa, ganin cewa ta yi abin kunya domin a danginsu ba taɓa samun haka ba. Ummi mace ce tun tana ƙarama ba ta da wadatacciyar tarbiyya. Da auren ya mutu shine Hajiya Asiya ta ɗauko ta domin ta taya ta sai da abinci. Kuma zuwan ta ba daɗewa ta haɗu da Abba har maganar aure ya shiga. Ana sanya ranar biki ta tafi Maiduguri. Mahaifiyarta ta sa ta gaba wajen wani malami ya bata magunguna da mallaka da kuma wanda za su yi wa Abba da Mami faraku. Sai da mahaifiyarta ta haɗa ta sosai kafin ta dawo Kaduna. Domin a nan za a ɗaura mata aure saboda ba sa son a samu matsala, musamman wajen danginsu da suka tsane su akan mutuwar aurenta. Sannan idan aka ce auren a nan za a yi, za a iya samun wanda ya kai sukarta har Abba ya ce ya fasa. Da yake mahaifinta ya rasu, shi sa mahaifiyarta ita ce mai yanke ma komai a kanta. Ta dawo da kwana 3 aka ɗaura aurenta, sannan a ranar ta tare a gidansa wanda yake mamallakin sa a unguwar Sarki, kuma a ranar ta gudanar da asirin da suka amsu wajen malam da taimakon Hajiya Asiya. Bayan komai ya lafa, Hajiya Asiya ta ɗauko Rabi, yarinyar ƙawarta ce. Su ma a Maiduguri suke zaune, sai da ita budurwa ce a hannunta ta maida ta makaranta. Sannan ta koyar da ita sana'ar su ta sai da abinci. Duk a ranar da Abba ya tare a ɗakinta al'amura suka fara sauyawa musamman a wajen mami, domin ya zama ba ta magana ta kirki. Kwanciya ce kaɗai ke kawo shi ɗakinta. Amarya kuma ita take wadaƙa a gidan. Ganin cewa an auro ta ne domin ta haihu, ita kuma mami juya ce. Hakan ya sa ta shiga yi mata rashin kunya wanda raini sosai ya shiga tsakaninsu. Ko da mami ta kai ƙararta wajen Abba cewa yake ta fiye ƙorafi. Gani yana gwale ta ko ta kai masa ƙara sai ta daina ta kama girmanta. Ana cikin haka mami ta soma rashin lafiya. Suna zuwa asibiti likita ya tabbatar da ciki gare ta. Farin ciki wajen Abba ba a faɗarsa, sanadin cikin yasa Abba ya raga mata akan wasu abin da yake mata. Ya mai da hankalinsa sosai wajen kula da ita. Ummi tunda ta ji labarin cikin mami hankalinta ya tashi. Ta kasa samun nutsuwa. Haka ta shirya tafiya Maiduguri duk da Abba bai so ba, amma dole ya batta. Kwa da ta isa ta sanar da mahaifiyarta, ba ɓata lokaci suka je wajen malam. Ya ba su magani wanda za ta sanya mata a abinci da wanda za ta tsallaka, sannan ce zai tura mata aljani wanda zai lalata cikin. Haka suka dawo kwana 3 ta yi ta dawo Kaduna. Ta aiwatar da duk maganin da malam ya bata. Sai da aka yi wata guda ciki yana nan daram. Ummi ta kasa samun nutsuwa, haka ta dinga asarar kuɗi ganin ta lalata cikin mami. Amma da yake rayayye ne sai da ta haife shi. Wata 9 ta haihu ɗa namiji ya suna Ubaidillah. Aka yi shagali aka watse, mami ta ci gaba da renonsa da bashi tarbiyya. Bayan wata 6 da haihuwarsa da kuma samun ciki, sai dai wannan karan su Ummi sun samu nasara a kanta domin cikin sai da ya zube, daga ƙarshe ma mahaifarta ta samu matsala aka cire mata. Duk da ta yi tsananin damuwa a kai, amma ta san Allah shine mai yin yadda ya so, kuma Ubaidu shine iyakar rabanta. Da haka sai ta dangana ta ci gaba da kulawa da shi. Ubaidu tun kafin ya zo duniya Abba ke tsananin son sa har aka haife shi. Ya ɗauki son duniya ya ɗora masa. Haka ya sa Ummi ta ɗauki karan tsana ta ɗora a kansa, sai dai ta ɓoye hakan. Ba ta nuna wa iyayensa tun yana ƙarami take masa asiri amma baya kama shi. Ganin ba ta samun nasara ya sa ta haƙura ta fara fafutukar samun ciki.
Ta dinga yawo wajen malamai da asibiti, ciki kuwa ya ƙi samuwa. Har sai da Ubaidu ya kai shekara 4.5 a duniya kafin ciki ya samu, wanda ya kai lokacin haihuwa ta haifi Umar. Bayan shekara 2 ta kuma samun ciki, shine ta haifi Rahima. Duk da Abba ya samu ƙarin yara, soyayya da yake wa Ubaidu bai sauya ba. Hakan ya sa Ummi ta kuma tsanarsu. Don masu sauraro, bari mu dakata a nan. Assalamu alaikum. Masu sauraro, assalamu.